Akwai wasu halaye guda huɗu, idan kunna fika, idan suka kasance a tare da kai, idan kana da waɗannan ɗabi'un, kana da waɗannan halayen, wanda Allah sallallahu alaihi ce fala alaika ma fataka min ad-dunya, to kar kai bakin ciki, kar ka shiga damuwa ko me ka rasa a gidan duniya. To yanzu sai ku bani aron zukatan ku ku ji menene su. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sidiqul hadith, shine duk lokacin da ka tashi magana a ji ka kai mai gaskiya ne, ba makaryaci ba. Wannan ɗabi'a ce wanda ba mai ita sai wanda Allah yake so. Ko a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kuka tattara kuka ga waɗanda suke da daraja ta ƙololuwa, to daga cikin manya-manyan siffofinsu akwai gaskiya a ciki. Ka kalli Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Allah ta'ala, malamai na fassara faɗinsa da cewa wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, Allah ta'ala ce ulaika humul muttaqun. Wasu malamai sun fassara man ja'a bis-sidqi suka ce mala'ika Jibril, wa saddaqa bihi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce alladhi ja'a bis-sidqi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi kuma sayyidina Abubakar, kuma hakan duk yana ɗauka. To kaga wannan yana daga cikin abin da Allah yake so. Sannan Allah ta'ala ya yi alkawari in dai kana da gaskiya a rayuwa, to za ka ci ribar duniya, za ka ci ribar lahira. Shi ne faɗinsa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, idan kun tashi magana ku faɗi magana madaidaiciya. Kamar mai tambaya ce, ya Allah, idan mun yi me za mu samu? Sai ce a sarari abin yake, a ranar da za ku haɗu da shi shi yaghfir yuslih lakum a'malakum, a nan gidan duniya zai gyatta muku ayyukanku, ba za ku taɓi ba, ba za ku tozarta ba. Sannan ran haɗuwa da shi, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa bawa ba zai gushe yana gaskiya ba har sai an rubuta shi a wurin Allah shi mai gaskiya ne. Sannan bawa ba zai gushe yana gaskiya ba har sai Allah ya so shi, ya zama jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake gani da shi. Allah ta'ala ya ce wallahi idan ya roƙe ni sai na bashi, in ya nemi tsari sai na kare shi, wanda ya nemi ya faɗa da shi ni Allah ni zan tsaya mishi. To kaga wannan duk alkhairi ne da ke cikin gaskiya. To wannan yana daga ciki, kamar yadda kuma kishiyan gaskiya shine mene? Ƙarya. Duk mutumin da ke ƙarya, mafi karanci shine Allah baya karɓan addu'ansa. Mutumin da yake karya, afwan, yakan zanto Allah baya bai zama mutum mai mutunci da daraja a idan mutane da idan Allah da wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa hifzul amana, da kiyaye amana, tsare amana. Menene tsare amana? Mu galibi a Najeriyancin kaji an ce wane yana da amana, to an bashi kuɗi ne bai ci ba. Iyakan mu a inda muke ga amana ta ƙare kenan. Amma amana ba ta ƙare a cikin dukiya kaɗai ba, akwai amana a cikin addini. Amana ta farko shine tsare ma Allah abin da yake so ka tsare, kar ka shiga hurumin Allah, kar ka saba mishi a cikin abin da baya so. Sannan amana ta tsakaninka da mutane, dukkan mu'amalar da za ka yi da su, magana tana ciki. Wani ya faɗa maka, ka je ka faɗa ma wani ba saninsa. Wani na waya da kai kana recording, wani na kaza kana ɗaukan hoton shi. Dukkanin waɗannan cin amana ne. Sannan sai wadda muka fi sabawa da itan, ita ce ta dukiya. Har an waye gari yanzu al'ummar musulmi ana mamaki wai idan an ga wani an ba shi dukiya ko ya tsinci dukiya bai ci haramun ba, wannan ana mamakin shi. Kuma wallahi wannan abun ban tsoro ne, ɗaya ne daga cikin alamomin zuwa alkiyama a ce wai mutanen kirki su ne 'yan kaɗan. A asalin musulmi shine a samu nagari su ne mafiya yawa. Haka sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu. Shi yasa Allah ta'ala gaba ɗayan sai ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Saboda haka tsare amana yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana da amana, duk abin da ka rasa a duniya to kar kai bakin ciki. Shine la alaika ma fataka min ad-dunya. To kaga wannan me yake nuna maka? Duk mai wannan ɗabi'un adireshi ne na cewa shi ɗan aljanna ne. Wanda kuma ya rasa su, to akwai barazana, ya kamata ya gyara kafin lokaci ya ƙure mishi. Yan uwa masu albarka, na uku kusa da ƙarshe kenan shine husnul khaliq, husnul khuluq. Wani wuri ya ce husnul khaliqa ko husnul khuluq, shine ya zanto kana da kyakkyawar ɗabi'a. Menene kyakkyawan ɗabi'a? Suka ce na farko, kai ba za a same ka ka cutar da wani ba.
Za ka kame, ba za ka cutar da wani ba. Suka ce in an cutar da kai kuma kana iya yafewa, sannan kana iya janyo amfani ga al'ummar da kake rayuwa a cikinsu. Mafi karanci wannan shine abin da malamai suka baiwa ma'anan kyakkyawar ɗabi'a. Wannan kyakkyawar ɗabi'ar kuwa, a cikin hadisin Imamu Ahmad, Musnad ɗinsa, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa idan an tashi alkiyama, 'yan aljanna sun shiga aljanna, ya Allah ka sa muna cikinsu, wace ɗabi'a ce za a samu sanadiyyanta mafiya yawan mutane, majority, suka shiga aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce abu biyu su ne abubuwan da za su fi kai mutane gidan aljanna. Na farko ya ce taqwallahi, shine tsoron Allah. Ya Allah ka samu cikin bayinka masu jin tsoronka. Sannan sai ce wa husnul khaliqa da husnul taqwallahi wa husnul khuluq. Annabi sallallahu alaihi ya ce tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Majoritin wanda za su aljanna, wannan ita ce ƙofar da za ta yi musu alfarma su je aljanna. Sannan aka ce to ɗayan gidan fa? Allah ka yi mana tsari da gidan wuta. Wani abu ne zai ja mutane wanda da yawa za su shiga sanadiyanta? Ya ce alfamu wal farj, shine abin da baki, bakin nan da kake gani, an ce ka ce, faɗi ba a tambaye ka ba, cin haramun, zagin mutane, gulma, hasada, waɗannan duka. Sannan wal farj, da al'aura, ma'ana fasikanci. Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuriyar. To waɗannan su shine abu na uku. Sannan sai na huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce iffatun fi iffatu mat'am, shine taka tsantsan a abincin da kake ci. Idan kana so ka je aljanna cikin aminci, kuma kar kai bakin ciki ko me ka rasa a duniya, to kai ƙoƙari duk yanda za ka yi hanya abincin ka ya zamto halastaccen hanya ne, hanya ne da Allah yake so yadda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana kewaye ɗakin Ka'aba, ash'atha agbara, ko mun san hadisi a cikin Arba'in Nawawiyya. Gashi nan gashin shi ya cakuɗe, jikin shi ya ƙura, alaman ya wahala, ya taso tun daga nesa. Sannan kuma akwai alaman talauci da matsuwa da tsanani a cikin rayuwarsa, wanda kuma gashi maganan addu'a da mala ya gaya mana, zuciyarsa yana cikin tausayi dai, bi ma'ana yanda ko kai ɗan adam mai tausayi in ka gan shi za ka taimake shi, ballantana Allah da ya fi ka rahama. To amma kuma gashi a wuri mai daraja, shine ɗakin Ka'aba, wurin da ko da wasa kai addu'a kar kai tsammanin bata amsu ba. To shine Annabi sallallahu alaihi ya kalle shi ce anna yustajabu la. To shi wannan bawan Allah ta ina yake so Allah ya karɓi addu'an shi? Kuma yana ta ya Rab, yana kiran Ubangiji. Ba fa gwamnati yake kira, ko gwamnati ne sai ka bi protocol, sai an cika takardu, sai an ce ka zo, sai an baka, sai an samu approval. Amma shi Allah ta'ala kana kiran shi, innama amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Allah na cewa na amsa, shikenan, ba a jiran wani, balle wani ya sa hannu a ce yau ba ranar aiki ba ne. Kulla yaumin huwa fi sha'ni, kullum Allah cikin biyan bukatun bayi yake. Allah yana da tausayi, Allah yana da rahaman da tafi ƙarfin abin da ya roƙa. Gashi a wuri mai alfarma inda Allah da kansa ya ma wurin alfarma, amma annabi sallallahu alaihi ya ce ta ina Allah zai amshi addu'a? Ku kalli magana, ba wai Allah ba zai amsa ba, amma shi mai addu'an, kun ji maganar da malai mana ɗazu, shi abin da ya kamo hankali na kenan, da ya ce addu'a tana da alaƙa da mai yin addu'an ne, ba wai kawai tsuran kalmomin ba. Allah sallallahu alaihi ce ta ina Allah zai amsa? Sai sahabbai suka yi mamaki. To ni ma abin da ya kamata ni da ku bi mamaki kenan dan mu tsira. Menene dalili? Yace mat'amuhu haram. To ai shi mai addu'a abincin shi haramun ne, wa ya gaya mai Allah na karɓan addu'a mai cin haramun? Wa malbasuhu haram, tufafin jikinsa da haram ya ɗinka. Wa ghudhiya bil haram, gashi an ciyar da shi ya taso da haram aka ci da shi har ya taso. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ƙara ta'akidi, ƙarfafawa, ya ce anna yustajabu, to ta ina za a amsa? Ma'ana ya cancanci Allah ya amsa, amma an samu abin da mani ya protecting, ya avoiding, Allah ya preventing Allah ya amshi addu'ar. To me ya janyo kenan? Wannan yana kira ga cewa malamai suka ce wannan matsalancin haram din da rashin karɓar addu'a kamar ka zo ka sa kofi ne, ka samu kofi ka zuba Lipton da kaza, sai ka samu madara da shuga, sai ka sa a cikin leda, sai ka tsumbula a cikin kofin, sai ka ɗauka kana sha. Za ka ji zaƙi? Ba za ka ji ba. Za ka ji ɗanɗano mai daɗi? Ba za ka ji ba. Idan kana so ka ji ɗanɗano mai daɗi, me za ka yi? Ka yage leda malam ka juye. To wannan yagewan da juyewan suka ce shine kwatankwacin tuba daga zunubai.
In dai mutum na so Allah ya amshi addu'o'insa, Allah ya ma rayuwarsa albarka, to ya ƙoƙari ya rinka ta'amuli da abin da yake halal ne. Yan uwa, Allah ta'ala ya muku albarka. Allah subhanahu wataala ya ma wannan masallaci albarka, wanda suke ba da gudunmuwa suke raya shi, sawa'un da karatu ko da dukiyansu ko da lokacinsu. Allah ta'ala ya sa da mu da ku ya zamto sakamakon mu ita ce gidan aljanna. Allah ta'ala kuma ya karfa ya sa ƙarshen rayuwar mu te kyau. Ina ga nan zan takaita saboda yanayin lokaci da kamar na wuce lokacin da aka bani. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya fe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.